Shi watan Ramadan mai albarka wata ne wanda daga farkonsa har ƙarshensa ana karɓan addu'o'i a ciki. Ba wata sa'a ko wani lokaci da bawa zai ɗaga hannunsa ya roƙi Allah ta'ala bai karɓa masa ba. Saboda azumi yana kusantar da mutum zuwa ga Ubangiji fiye da komai kusan. Cikin wani riwaya cewa aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sa'imun. Wani mafi kusancin mutum da Ubangiji maɗaukakin sarki to yana cikin azumi. Wato kuma azumi yana kusanta mutum ƙwarai zuwa ga Allah ta'ala. Sannan kuma da Allah ta'ala ce ad'uni astajib lakum. To a cikin azumi wannan ba saɓani a ciki. Ta yi mutum wani lokaci roƙa zama ba a bashi abin da yake so ba, ko kuma a bashi kaɗan ko a rage masa, amma a cikin azumi wannan alƙawari ne na Allah ta'ala, ya riga ya ɗauka wa kansa biyan bukatun bayi. Amma akwai wasu lokuta muhimmai, alal misali kamar a ce lokacin sahur. Dama ka san akwai lokacin asubahi kamun gab da alfijir, to lokaci ne abin nan na karɓar addu'a. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lokaci ne na karɓar addu'a. Aka ce ma Allah ta'ala yakan sa wani mala'ika ya riƙa yin kira, ya riƙa shela. A fahim wannan shine a makarantar Ahlul Bait haka yake. Wata makarantar kuma ta al'ummar musulmi suna cewa Allah ne da kansa yake saukowa a cikin sulusin ƙarshe na dare, amma dai abin da ya inganta daga Ahlul Baiti shine mala'ika ne Allah kan saukar, kuma wannan ya fi daidai da fahimta da hankali. Aka ce Allah ne yake saukowa, in ya sauko Najeriya kaga mutanen Indonesia ba su da shi, ko in ya sauko Indonesia mu nan Najeriya a cikin wannan awoyin ba mu da shi ƙwallon, balantana kuma daren na kowa da irin nasu. Yanzu maganar nan da muke wasu su ya wuce 12 dare ma yanzu. Ya wuce, kaga yana can kenan. Ko ba lura ba, yawa yanzu yana can bai zo nan ba. Wasu kuma yanzu ƙarfe 6 dai ko abin nan ƙarfe kamar 1 ne na rana ko 2. Yanzu a lokacin ya sassaɓa. So abin da ya fi hankali ya kama cikin sauƙi shine cewa Allah yana saukar da wani mala'ika yana shela a dukkan sulusin ƙarshe na dare. Yana cewa wane ne ke roƙon Allah arziki a bashi, wane ne ke roƙon Allah gafara a gafarta masa, wane ne ke roƙon Allah biyan bashi a biya masa, wane ne cikin kunci. Wannan har alfijir ya keto. Akwai wannan lokaci din, wannan kowane dare ne, duk darare. To amma a lokacin Ramadan shi su dararen sunan su bonus, dararen kyautar Allah ta ganin dama.
Da ba shi kace ma garaɓasa.
Garaɓasa, exactly, garaɓasa. Inna li rabbikum nafahatin fata'arradu laha. Ubangiji na da wasu lokuta na bonus, to ku nemi wannan abun, ku yi dakonsa, ku kai kan ku wurin samun wannan. Saboda a cikin lokacin sahur, tun daga lokacin sahur kamar ƙarfe 4, mu ce kamar ƙarfe 4 sulusi, in an kasa dare uku to kashi na ƙarshe kamar ƙarfe 4 misali zuwa 5, lokacin da alfijir kan keto, to duk lokacin karɓar addu'a ne wannan mutlaka. To sannan kuma akwai lokacin buɗe baki, shi ma lokacin buɗe baki lokacin karɓar addu'a ne. Shi sa mutum ya ɗan samu wani abu ya sa a bakinsa, to sai ya roƙi Allah ko kamun ya fara. Ta yiwu kamun ya fara ga abinci a gaban sa ya roƙi Allah, ko kuma bayan ya karya azumi sai ya roƙi Allah, shi ma garanti ne za a karɓa masa insha Allah ta'ala. Banda haka nan kuma ka san akwai lokutan da aka keɓe na koyaushe ma, daga hudo alfijir zuwa hudowar rana. To duk wani wanda ya zama wani cikin bayan Allah, to irin waɗannan lokutan ya bi, ko daga huduwan alfijir zuwa huduwar rana, ko kuma daga ƙarfe 4 na asubahi zuwa huduwan alfijir. To duk wanda kaji an ce wannan wane ne a cikin addini ya kai wata matsayi, to wannan lokutan ya yi amfani da su. To abinda dai nake so in ce shine a Ramadan akan linka abun. In goma goma ake ba da a sauran lokuta, to a Ramadan ɗari ɗari ake ba da. Ana bayar da ɗari ɗari. Saboda haka addu'a tana da gayar muhimmanci musamman a goma ƙarshe. Musamman goma ƙarshe. Goma ƙarshe suna da gayar muhimmanci na kusanta mutum zuwa ga Allah ta'ala. Shi yasa ma aka shar'anta yin itikafi, ta inda mutum zai keɓe kansa ya ware ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki a abin da yake buƙata na duniya da lahira, kuma zai samu. Shi yasa aka shar'anta shi itikafi a goma ƙarshe. Akwai ma wanda suka ɗaukan makansu ba duk watan sai su shiga su ta yi, tunda ba haramun ba ne, mutum zai iya yi duk watan ma zai yi itikafi. Wannan dai su ne a taƙaice. Sai kuma bayan karatun Alƙur'ani. Duk lokacin da mutum ya gama karatun Alƙur'ani, Wannan kowane lokaci ne, amma a Ramadan ya fi ƙarfi.
Mutum ya kammala karatu Lokaci ya zanna ya karatu Alƙur'ani.
Ya roƙi Allah. To da in ya roƙi Allah, Allah zai karɓa. Haka kuma lokacin zawali, abinda ake cewa salatul az-zahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ma Imamu Ali alaihi salam: "Alayka bi salati zahira, alayka bi salati zahira, alayka bi salati zahira." Nafilolin zawal, daidai lokacin da rana take zawal, to mutum ya zama yana in yana nafila ya roƙi Allah, saboda ƙofofin rahama suna buɗewa kuma za a ɗauki addu'a mutum. Ta yiwu kila mutum ya ce, to ai shi dai yana ta addu'a kuma baya ganin ana karɓa da shi. To Allah shi ya san maslaha. Ta yiwu an baka abin da kake so, ya hana ka wani abu. Ko halura ba, saboda haka shi Allah ya san maslaha, sai baka ɗan kaɗan ya aje maka sauran. An ce in an tashi gobe kiyama, mutum zai ga wasu abubuwa an tara mishi masu tarin yawa. Ga wannan, ga wannan, ga wannan, sai ya ce, Allah ta'ala barkin sarki, wannan ya aka yi na samu wannan? Sai addu'an da kai ne. Ba maslaha a baka can, yanzu gashi na an tara maka. Sai ce, Allah ta'ala, to wanda ka karɓa min ma, me yasa ka karɓa min? Da ka bari duka hada nan wurin. Yayi gani. Sannan ana son mutum mai naciya a cikin addu'a. Inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah na son masu naci a addu'a. An lura ai.
Da kila ba ko ba cikin Ramadan.
Ko ba cikin Ramadan ba, ko da wani lokaci. To ballantana kuma a Ramadan din. In an tashi gobe kiyama, wasu mutum biyu abokan juna za a gansu su su biyu. Masallacin su ɗaya, komi tare suke yi. To sai ga wannan an tara masa lada da kayan alatu da abubuwan da shi ba a bashi ba. Ci to ba ya Allah ta'ala, ya aka yi haka ne? Abokina ne, komi tare muke yi, duk abu iri ɗaya muke. Ya ce shi yana zauna ya roƙe ni, kai ko baka roƙo na. Saboda Allah yana son a roƙe shi. Eh, Allah yana son a roƙe shi, kuma shine alaman ibada ma, shi ke ƙara mana yaƙini da akwai Allah ɗin. Ka zo da buƙata ka roƙi Allah, Allah ya biya maka, sai ka ƙara samun yaƙini lalle Allah na kuma yana jin kai, yana sanar da kai. An lura ai. To amma dai kamar da nace, cikin Ramadan komi yakan zama linkin ba linkin ne. Baccin mai azumi ibada ne, numfashinsa ibada ne, abin nan tasbihinsa ibada ne, duk abin da ya aikata ibada ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To amma yana da kyau a kiyaye ƙa'idodin azumi din. Yawwa, ya zama akwai kawaici, rashin shiga cikin haƙoƙin mutane kamar yi da mutane ko ƙarya ko wani abu mai kama da haka, ko zagi ko wani, wato mutum da ya tsaftace harshensa da bakinsa, wanda shi zai bashi dama in ya yi roƙon a bashi, in ya ce a bashi a bashi. Amma idan yana shiga haƙoƙin mutane, to zai zama wannan azumin kamar na biyan bashi ne, za a kwasa a biya mutane ba su suka
Dama akwai tambayar da na so in yi, in ce to akwai tun musamman matasa, jan hankali za a yi musu dangane da abubuwan da ya kamata a ce sun yi cikin wannan Ramadana.
To matasa ya kamata da shi Ramadan makaranta ce. Makaranta ce. Allah ta'ala yake cewa kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma wanda suka gabace ko wanda suka gabace mu na kurkusa su ne Yahudu da Nasara. Amma ba mu san sauran ba. Sauran da suka gabata su, tun da Allah ya ce min qablikum, kaga ba mu san iyakar lokacin da aka sannan sai ce la'allakum tattaqun, dan ku samu tsoron Allah. Da Allah ta'ala ya san cewa takawan nan za a same ta ne cikin wata 3, da azumin wata 3 za a yi. Da sai an yi rabin shekara mutum ke samun takawa. To da duk azumin rabin shekara za a yi. Amma Allah ya san cewa wannan kwana 30 ko 29 ya ishi ya caza batirin imanin mutum. Kuma ba zai sauka ba wannan batirin imanin har sai Ramadan ya sake dawowa. Yawwa, to in mutum ya yi Ramadan mai kyau, to zai zama lokacin da za a zo caji din ma, to sai dai ko a yi overcharge ake cewa ko?
Ko kuma a ida cikawa.
A ci, yawwa, a cika kuma a ƙara. Yawwa, to shine. To wannan shine, saboda haka akwai buƙatar a kiyaye komi dan a samu wannan. Ita takawa din kamar certificate. Mutum ya shiga makaranta ya gama ya fita da certificate. Idan mutum ya shiga makarantar azumi bai fita da certificate ba fa, gaskiya bai yi komai ba fa. Bai komai, sai dai a ce Allah ya kai mu baɗi, kuma in Allah ya sa da rabo. So, matasa, musamman matasa, musamman matasa, musamman masu sabon aure, matasa da masu sababbin aure da iri-irin wa'annan, da kuma wa'anda suke ganin cewa azumi wata ɗawainiya ce ko wata wahala ce. Mutum ya shige gida ya abin da yake fito yana yaƙi. Wannan duk ba Allah ba a yi masa wayo. Mutum yana gudun ka asirin sa ya tono sai lahira, kuma sai asirin sa ya tono gaban fiye da mutanen da ya sani. Sai asirin sa ya tono, gara ma mutum ya yi. Zai fi masa sauƙi. Saboda haka su matasa, irin jayayyan nan da zama majalisa, Da jayayya da sauransu. Mutane kamar sun mai da irin kamar bayan la'asar. Bayan la'asar ɗin nan sai ka ga mutane sun kama hanya sun fita wai yawo.
Eh, Allah cewa yawon ya da rana.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Daga ƙarfe 5 da ake ce ma la'asar sakaliya, ai akwai la'asar sakaliya. To wannan lokaci ne garanti na karɓar addu'a. Garanti ne lokacin da addu'a. Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana dakon wannan lokacin, tana da wani baranta. Kullum sai ta ce, je ka hau dutsen can ka duba mana rana ya take. In rana ta dan shiga ciki kaɗan, rabi yana ciki rabi na ciki, to wannan ita ce sa'ar da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam akwai wata sa'a ranar Juma'a da bawa ba zai gushe ba yana roƙon Allah, Allah na karɓa mishi, ma damun bai roƙi abin da ke laifi ba ne. Saboda haka wannan sa'a din to ita ce sa'a wannan ita sai da Fatima wurin babanta ta ji sallallahu alaihi wasallam. Duk da ke malamai na da mahangai daban-daban, wasu ce lokacin da liman ya hau membari, wasu ce lokacin da liman ya gama huɗuba, wasu ce lokacin kaza da sauransu. Amma kada kamar yadda yake a ruwayan Ahlul Baiti alaihi wassalam, sa'an ita ce lokacin da rana ta fara shiga kamun ta ida shigewa, yan mintocin nan sai ta kama tasbihi, subhanaka la ilaha illa anta ya hannanu ya mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram, har rana ta ida faɗuwa. In muka lura za mu ga kaman sufaye ma'abuta ɗariƙan ko Tijjaniya ko Kadiriya suna sa azkar, zikirorin su, za ga daidai wani lokacin suke sawa, irin daga 5 zuwa faɗuwar rana. To shi yasa sukan samu
Za a dace da wannan.
Ana so a dace da wannan. Wannan kullun ne, to amma ran Juma'a ya fi ƙarfi. To in kuma cikin Ramadan ne, to kuma ya kuma fi ƙarfi. An lura? To sai kuma lokacin kiran sallah, sanda ake kiran sallah, ana gama kiran sallah, shi ma lokaci ne na karɓa addu'a. Haka kuma a cikin sujuda, mutum ya sujada ya roki Allah maɗaukakin sarki abin da yake, shi ma lokacin karɓa ne. To ga sunan dai lokutan da yawa, duk 24 hours dai, amma dai akwai wasu wurare da ake dakon karɓa addu'a, cewa tabbas in mutum ya roƙa za a bashi. Amma kuma addu'a na da sharaɗi, ya zama mutum yana da yaƙini, yana da yaƙinin za a karɓa masa, kai an ma karɓa masa. Kare ya roƙi Allah cikin shakku, ya roƙi Allah jin cewa lalle Allah ya karɓa mashi. Sadda zai tashi ya bar wajen yana jin cewa garanti kawai ya samu, to sai abin ya same shi insha Allah ta'ala. To kuma yana da kyau mutum ya san cewa ita addu'a ana yin ta yau da kullum, takan zama jiki kamar jini da nama, takan bi jiki tsawon in mutum ya ɗauki tsawon lokaci yana addu'a, to takan zama jini da fata. Wani lokaci in ya tashi son abu ba sai ma ya roƙa ba, da abin ya faɗo masa are sai Allah ya masa, saboda addu'an ta riga ta ratsa shi, ta kama jikinsa, yau da gobe ta ratsa shi. Eh, to wannan dai shine. Sai kuma magana irin kaman lokacin sadaka. Nan akwai wani cikin imaman Ahlul Baiti alaihi salam yakan ba da sadaka na abin da yake so. Eh, shi ya ce shi yana son shuga, saboda haka sai ya kawo sadaka shuga yana me yasa kake sadakan shuga? Ya ce ai Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Ba za ku samu abin da yake wajen Allah ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Shi yana son shiga sai ya ba da. To kaga aka samu mutum mai son soye sai ya so ya soye ya ba da sadaka, mai son farfesu sai ya dafa farfesu ya ba da sadaka. Ko yawwa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, duk abin da kake so sai ka ba da shi a matsayin sadaka, sai ka samu alkhairin Allah madaukakin sarki. To akwai kuma ana son addu'an fakiri, fakiri marashi. Allah ta'ala ya san'anta wasu mutane kuma ya jarrabe su, ko makanta ko kuturta ko gurgunta ko wani mai kama da haka. Wayannan 'yan dako ne, 'yan dako ne. A cikin ruwaya ya tabbata cewa za su yi addu'a 10 ba a karɓa ba, sai a karɓa a ta 11 sai a karɓa musu. Saboda mene? Saboda su 'yan dako ne. Amma kai in ka ba su, in suka yi maka za a karɓa. Kai in ka ba su da sun ce za a karɓa, kuma in sun ba ka ba da suka ce Allah saka da ka ce amin, to shikenan an samu gam da katar. Akwai Imam Sadiq alaihi salam, in ya ba da sadaka ga miskini, to su sai kuma ya roƙe shi, tunda yanzu ta je hannunsa ta zama tasa, sai ya roƙe shi izini, ka da in sumbanci wannan sadakan? Sai ce na yadda, sai ya sumbanta. Sai aka ce me yasa yake yin haka nan? Sai ce ai sadaka kamun ka aza ta hannun wanda ka ba, bisa hannun Allah take ba, kamun ta je hannun wanda ka ba.
Saboda haka sai ya sumbance ta. Yanzu ta fita hannun shi ta koma hannun Allah ta'ala ta hannun wannan fakiri din. To ana karɓan addu'a abin nan, ita dai buƙata dama dai addu'a ce maganinta. Yawwa, to kuma musamman aka ce watan Ramadan shi watan karɓar addu'a ne. Allah ta'ala ce adabi. Za ka ga ma cikin ayoyin da ya maganan azumin sai ya ce ad'uni astajib lakum. Kuma Allah baya alƙawali ya saba. In ku roƙe shi tabbas zai karɓa. Tabbas sai dai ya baka nan kaɗan ko kuma abin da ya san shi ya fi maslaha gare ka, sauran a ajiye maka. Ta yiwu in an baka abin da kai kake roƙo, ta yiwu ba shi ne maslahar ka ba. An lura? Shi ne. To muna fata Allah ta'ala cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, Allah ya ba mu daman tsayuwa da haƙoƙin watan Ramadan, kuma Allah ya ba mu dama mu fi ƙarfin zukatanmu da mu fi ƙarfin shaiɗan. Allah ta'ala kuma ya karɓi ibadunmu, ya sa kuma da mu za a ƙare. Sai kamar yadda aka fara da mu, Allah ya sa kuma a ƙarƙare da mu. Insha Allahu ta'ala. Muna fata kuma ya maimaita mana na baɗi.